أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ya 'yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku maraba da zuwa wannan lecture na Kado Estate Muslim Forum. Wannan lecture a lecture da muke yi watanni shine na 166. Idan ka je ka yi calculation, za ka samu fiye da watanni 10, shekaru 10 akan lectures da muke yi. Allah ya taimaka mana ya ba mu ƙarfin gwiwa a wayannan ayyukan da muke yi. Wanda zai mana lecture yau shine Malam Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, kamar yadda aka gabatar da shi, da kuma chairman na zama shine Ambassador Said Tigi, imaminmu na Kado Muslim Kado Mosque. Topic ɗin da za a yi magana kai shine akan muhimmancin hajji ga ruhin a musulunci. Muhimmancin hajji ga ruhi a musulunci. A turanci kuma, the spiritual significance of Hajj in Islam. The significance of spiritual Hajj in Islam. Kado State Muslim Forum, kamar yadda muka sani, tana gabatar da abubuwa daban-daban, zuwa gidajen marayu. Muna zuwa mu kai masu tallafi, ko da ba gidajensu ba, mukan samu labarin abubuwan da ke damun marayu a gidajensu, mukan kai tallafi ko kuma mu taimaka musu da abin da suke buƙata. Haka muna zuwa makabartu mu kai ziyara, mu gaida ƴan uwanmu da ke kwance a wajen, wanda mu ma can muna nan tafe insha Allah. Saboda haka muna ƙara ƙarfafa gwiwar mutane cewa a ringa ziyartar makabarta, don ita ma wa'azi ne, kamar yadda za a yi wa'azi yau. In ka je can za ka ga abun mamaki. Har ma muka je wata gari da vice chairman 2, muka ga yadda aka kyautata makabartun, akwai me ake kiran shi solar panel yanzu da duk akwai wuta. So matsalolin da ake samu na macizai da kunamai duk sun kawar a wannan garin. Nan Abuja na ga we are still backward, har yanzu gidajenmu ne suke buƙatan solar, ba makabartunmu ba. To akwai abun mamaki a wajen. Ranar da muka kwanta a wajen, ina ga za kawo mana solar mu ma mu ci gaba da ganin haske insha Allah. Astaghfirullah, ta hanyar addu'a malam. Mun kan je ziyartar asibiti ma mu kai musu tallafi, wayansu ma mukan je mu samu akwai buƙatan kuɗin sallama, an gama magani, an gama komai, ba kuɗin sallama, 20,000, 10,000. Chairman ɗinmu ya kawo wannan idea ɗin, ya ce mu ringa ziyartar su, idan muka samu sai a bamu ward guda ɗaya, zaka ga yara ne a ciki, ana buƙatan ƙananan kuɗi, mukan je mu ziyarce su mu biya. Haka ma muka je gidan yari ko gidan gyaran hali, mun same su, wayansu ma sun musulunta, suna neman wanda za su koyar da su, wayansu kuma suna buƙatar 20,000, 10,000 don kawai a sallame su. Wayansu ma surety ne, ba wai sun yi laifin ba ne, sun yi surety ne. Surety shine ka ce insha Allah nan da kwana 2 zan kawo kuɗi, sai ya maka garanti, ya sa hannu. To tun da wancan ya gudu sai aka kamo shi aka kulle. Duk irin wannan abubuwan suna faruwa. In ba ka ziyarci wajen ba ne ba za ka samu abin da ke gudana ba. Ba tare da na ɓata lokaci ba, zan ba shi chairman na zama, Ambassador Tigi, ya sanar da ya mana introduce na shi lecturer in full. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.